أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا محمد، نبي الأمي، خاتم النبيين، إمام المرسلين، أفضل الخلق وخير البشرية، محمد الأمين مصطفى محمود، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين، رجال الخير وأئمة الإسلام خلفاء الراشدين، وعلى سائر صحابة الرسول رضوان الله تعالى عنهم أجمعين، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، الإخوة والأخوات في ديننا ودنيانا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna yi muku sallama irin ta musulunci cikin soyayya da ƙauna irin ta al-Islam. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Ya Ubangiji Allah, ka wuce mana gaba, Allah ka yi mana jagoranci a cikin wannan gagarumar aiki na tablighur risala na adda'awar islamiyya. Allah ka sa don kai muke yi, Allah sa ya zama don ci gaban addinin mu, Allah ya sa domin ila'i kalimatun la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma taj'al a'malina mukhlisina lahu dina liwajhikal karim. Amma ba'adu, yan uwa musulmi, darasinmu na 13, darasinmu akan zakatul fitr kashi na biyu. In Allah sa mai sauraro yana biye da mu, a darasinmu na 12 mun ɗauko darasi turkan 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 akan zakatul fitr, mun je mun dire ne a kusan rabi, ba mu kammala shi ba. Amma a darasinmu da ya gabata na 12 mun faɗi maganan zakatul fitr kusan ƙashin bayan gaba ɗaya, ƙare shi ne ba mu yi ba, muka ce a biyo mu bashi. A darasinmu na 13 za mu zo da kashi na biyu akan al'amarin da ya shafi zakatul fitr, fardun wajibatun ala kulli muslimin aw muslimatin, jinnan aw insanan, sagiran aw kabiran, aqilan aw majnunan, ila akhiri qawlihi alaihi salatu wassalam. Yau a darasinmu na 13 za mu ci gaba darasinmu akan kuma har yanzu zakatul fitr kashi na biyu. A wannan kashi na biyu, jiya mun sa zango akan afdaliyatul waqt, lokaci mafi soyuwa shine ba'da tulu'il fajr yawma salatul eid mubarak qabla al-ghuduwi ila al-musalla. Ba ka muka ce ba, ana so a fidda zakkan fidda kai lokacin mafi soyuwa bayan sallan asuba, kafin a je filin sallan idi, ka tabbata ka fitar ka raba. Ka san fitarwa daban, bayarwa daban. In ka fitar baka bayar ba, tamkar kamar baka fitar ba ne. Shi yasa muka dire akan hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya fitar zakkan fidda kai ɗinsa bayan sallan idi, hiya sadaqatun min sadaqat wa laysat min zakatil fitr, kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallam. To bayan haka yanzu kuma a kashi na biyu akan maganar zakatul fitr, muhimmancin zakatul fitr, falalan zakatul fitr, shi muke so mu karkare a wannan darasinmu na 13 insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ai hikmatun, mene hikima da shari'a ta sanya wa masu azumi su fidda zakan fidda kai? Wa min al-hikmati ikhraju zakatul fitr, yana daga cikin hikimomi na fidda zakatul fitr shine menene? Wato gyare-gyare da ciko-ciko na abin da muka yi tattauya, muka yi tauyonsu a cikin azumukanmu. Me ake nufi a wannan wuri?
Shine arrafasu wallagwu min al-aqwali min al-af'ali fi layli ramadana fi nahar ramadana. Muna so wannan zakatul fitr ya share mana wa'annan abubuwa. Don menene? Innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Wannan yana daga cikin hikimomin fidda zakan fidda kai. Abu na biyu, man'ul fukara wal masakin wal aitam wal muhtajina min al muslimina wal muslimati ila su'alun nasa yawmal idil mubarak. Ana so a zaunar da fakirai da maskinai da mabaranta waɗanda ba su da abin hannu, waɗanda ba su da cimaka na yau balle na gobe, a hana su bara, a ciyar da su, a wadatar da su da zakkan fidda kai ko kuma dukiyan zakatul fitr. Su ma su zauna a cikin iyalinsu su wala, ga abinci a tare, ga masu turu, wata hadda kuɗi ma watakila an kawo na sallah, wancan kuma na sallah, kaga su ma sun wadatu. Rannan ba mabarata a kan titi, ba masu roƙon mutane a masallatai da ƙofar gidajensu. Don menene? Don an wadatar da su da dukiyan zakatul fitr. Hikima na uku shine ta'atillahi wa rasulihi, bin Allah da manzo su ne na kan gaba. Tunda annabi ya ce mu yi, ko ba waɗannan abubuwa dole ne mu yi shi. As-sam'u wa ta'a ya Rasulallah, wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa uli amri minkum, wa ati'u Allah wa ati'u rasul, wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Saboda haka zakatul fitr wato gyare-gyare ne na cikin kurakuranmu, taimakawa fakirai ne da maskinai, sannan kuma wa ati'ullah wa ati'ur rasul, sannan kuma ƙara dankon zumunci. Domin duk kyautan da ka sani na duniya, in kyautan nan ba don gori ba ne, in ba don wani buƙata daban ba ne, in don Allah aka yi, to yana jawo zumunci, yana kawo soyayya, yana kawar da ƙiyayya da gaba tsakanin fakiri da mawadaci. Ko da zakkan farilla, wannan hikima yana daga ciki. In ka duba Riyadu Salihin babu zaka, malam ya kawo minal hikmati, daga cikin hikimomin ikhraju zaka shine yana tauye gaba, yana tauye ƙiyayya, yana gusar da baƙin ciki tsakanin fakiri da mawadaci. Jama'a, ka ji tsoron Allah. Jama'a, mu ji tsoron Allah, kuma mu ji tsoron mutumin da a zuciyarsa babu imani. Waye ne wanda babu imani a zuciyarsa? Misali nake baka, ai ba leƙowa muka yi ba. Mutumin da alheri bai canja masa zuciya ba, sadaka bai canja masa zuciya ba, kyauta bai canja masa zuciya ba, taimakekeniya bai rintsar da shi zuciyarsa ba, wannan zuciyan ya fi dutse. Wannan zuciyan ya fi dutse. Don menene? Waɗannan abubuwan da na faɗa makamai ne na kawar da gaba da kiyayya da sassaka gaba da ƙiyayya a zukatan waɗanda suke da shi tsakanin mai akwai da babu. Mutumin da baya son ka, kyauta zai sa ya so ka. Mutumin da yana nuna maka ƙiyayya, kyauta ko sadaka ko taimako zai sa ya ƙaunace ka. Mutumin da ka yi masa sadaka, ka yi masa kyauta, ka yi masa taimakekeniya, ka agaza masa, duk kamar itace ne a tsaye, to fita daga inuwan wannan bawan Allah. Babu alheri tattare da shi. Saboda haka zakatul fitr yana kawo ƙauna da soyayya tsakanin fakiran musulmai da mawadatan musulmai. Zakatul fitr yana tsarkaka mu daga kurakuran azuminmu da ɓare-ɓaren bakunanmu. Min al-lagwi war-rafasu fi nahar ramadana aw fi ramadana fi hilal ramadana mubarak. Abu na gaba, to in ban da shi ba, in ba su da shi ba, la yukallifu Allahu nafsan illa us'aha.
Ai babu tilas, babu dole a cikin addinin Musulunci. Baka ji abin da Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ba a ƙarshen ayoyin da suka jeru aka saukar mana da azumin kansa? Baka ji abin da Allah ya faɗa ba? Yau darasinmu na 13 muna magana ne a kan zakatul fitr kashi na biyu. Me Allah ya ce? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. اللهم اجعلنا من الشاكرين بنعمتك، واجعلنا من الحامدين بنعمتك يا ربي. وأما بنعمة ربك فحدث. إخوة الإيمان، أتسمعون ما قال ربنا ومولانا؟ يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Azumin watan Ramadanan da Allah ya ce mu azumta ɗin ma sauƙi ne Allah yake nema mana. Azumin watan Ramadanan da Allah ya ce mu yi ɗin ma rahusa ne Allah yake nema mana, ba tsanani ba ne, ba shan wahala mu ake so ba. Allah bai halicce mu don mu sha wahala ba. To in muka sha wahala, me ribansa? Wa huwa khaliqu wa huwa rabbu kullu shay'in wa huwa ilahuna fis samai wa ilahina fil ardi, rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, wa huwa al-ghaniyyu hamidu azizu ghafurur rahim. To don mun sha wahala, me ribansa? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun hamid. Baka ji wannan magana ba? Allah yana nufin mu da sauƙi ne da sauƙaƙawa. Saboda haka zakatul fitr ɗin nan ba wai dukiya mu ake so a karɓa a baiwa wasu ba. Allah fa mawadaci ne, shi ne fa mai arzuktawan. Kada gani wayo aka yi maka a dukiyanka, me kake da za a yi maka wayo? Wa ya halicce ka? Me ka bayar aka halicce ka? Ka duba abin da ka mallaka, me ka baiwa Allah, Allah ya mallaka maka da waɗannan abubuwa. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin mu da sauƙi ne. Saboda ka ya ko al'umma musulmi, kar mu yi ƙasa a gwiwa, kar mu yi ƙoro, kar mu yi rowa, kar mu zama bakhil, mu fidda zakatul fitr namu a ƙarshen azuminmu na Ramadana. Wanda bai da shi kuma, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Duk wanda ya aikata abin da ya aikata don kansa ne. Abu na gaba akan maganar zakatul fitr, maganganu manya-manya guda uku. Na ɗaya ga shugabanni. Na ɗaya akan shugabanninmu, akan attajiranmu, akan mawadatanmu. To Baba Gana Kyari, kullum kai bulalanka sai ka shauɗi wayannan mutane. A'a, son su muke wallahi. Yanda kuka ci kasuwan duniya, Allah sa mu da ku duk mu ci kasuwan lahira. Haka muke so. Innamal muslimuna, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Al muslim akhul muslim. Wallahi shi muke nufi. Saboda haka ya kuma wadatanmu, ya kamata zakkan fidda kai naku ya zama na ƙololo. Yanzu Excellency, our Nigerian President Bola Ahmed Tinubu, yanzu ka fidda zakka a gero ko a dawa ko a maiwa, yanzu ka kyauta mana? In ka je dining na president ko dining na gwamnoni ko dining na ministoci, teburin cin abincinsu tuwo kala nawa ne, abinci kala nawa kake gani? Ashe ka gani, ka fifita addininka a yanda matsayinka yake. In akwai shinkafa number 1 a duniya, To shine wanda ya kamata Mr. President, our President Bola Ahmed Tinubu, Muslim Muslim, ya fidda a Thailand rice ko wannan fararen shinkafan kunnan wanda mai sukari ma yana ci, marar sukari ma yana ci, mai daɗin ɗanɗanon dogi-dogin nan, to a buhuhunansa za a kamata a fitar a ce wannan zakatul fitr na Mr. President ne. Haka na Senate President, haka na Senate, haka na Speaker na House of Rep, haka nan Chief of Staff na Bila, haka nan na ministoci, haka nan na gwamnoni. Amma gwamna ya fidda gero ko dawa zakan fidda kai, baka ji kunya ba yanzu, Your Excellency? Amma kiranka na executive governor na state ɗin su Malam Jauro, a ce ka da gero, ba ka sani ka ce su ADC dala su ce kawai su duk abin da ka samu a fidda zaka. A'a, baka kyauta wa kanka ba, Your Excellency. To Babagana Kyari, in gwamna ya fidda gero ka dawa bai yi ba, yayi ba shan kai, in ji yan uwanmu na Sokoto, amma baka kyauta ba. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Baka ji abin da aka faɗa ba? Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Police kurtu mai gadi a gate 1 ya fidda gero da dawa, Your Excellency, ka fidda gero da dawa, an yi daidai? Haba Honorable Commissioner, haba Permanent Secretary, haba Speaker na House Assembly, haba Honorable Member, haba Executive Chairman, da Allah ku fifita kanku a wajen addininku. Saboda haka ina amfani da wannan dama ina kira na ɗan uwantaka na musulunci, don Allah, don girman Allah, mun zo zakatul fitr namu, mu kyautata, mu fidda daga abincin da muka fi soyuwan cinsa. Shinkafa kala nawa muke da su a Najeriya? Dawa ma kawai kala nawa muke da su a Najeriya? Gero, maiwa, dibino kala nawa muke da su? Ai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ayan nan tana rera tana kallon mu. Duk da cewa wannan ayan ba ta yi munasaba wajen zakan da kai ba, amma in ka kyauta ta Allah ya sani. In kuma ka zo kai daidai da su lebura irin su Baba Gana Kyari, maskinai, fakirai, Baba Gana Kyari ya fidda gero ko dawa da kyar ko masara irin jajayen na mai jan idon nan, kai kuma Your Excellency ka zo ka fidda gero ko dawa, ai ba ta yi ba. Saboda haka nan, wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Wannan aya mutane da yawa ba su fahimce ta ba, mafahimta na haƙiƙa na yaƙini. Me Allah yake nufi? Godiya ake nema a gurin. Godiya, ka gode wa Allah iya matsayinka, ka gode wa Allah iya wadatanka, ka gode wa Allah iya samunka, ka gode wa Allah iya baiwan da Allah ya yi maka. Shine wa amma bin ni'imati rabbika fahaddis. Don menene? Thumma la tus'alunna yawma izin anin na'im. Daga magana biyu ne ƙarƙashin wannan aya. Annabi mu, manzon mu, annabin rahama, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, maza qal? التحدث بنعمة الله شكرا وكتمانه كفرا، أو كما نبأنا وعلمنا ودرسنا سيد الهدى صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام يقول: التحدث بنعمة الله، zantawa, nunawa, godewa da ni'iman Allah godiya ne. At-tahaddus bi ni'matillah shukran lillah, wa kitmanuhu kufran. Ɓoye shi, ka nuna Allah bai ma komi ba. Wanda yau 2025, 1446 hijratar Rasul sallallahu alaihi wasallam, da yawa masu madafun mulkinmu suke yin haka, musamman 'yan siyasanmu. Very unfortunate to you, yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Ko ka ɓoye abin da Allah ya baka, ko ka bayyana abin da Allah ya baka, ko ka cire ka bayar abin da Allah ya baka, ko ka ƙi bayarwa, yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Don menene? Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, tilkal ayyam nudawiluha bainan nasi. Wancan rayuwar duniya kaskancacce ma Allah ya ce muna ta rabawa tsakanin bayinmu, yau na wannan, gobe na wancan. Yau Mawadata na da attajirai sun zama fakirai abin tausayi nawa? Waɗanda da suna kan madafun mulki ana cewa su faɗa a ji, a kira a amsa, a hana su hannu, su hana a hannu, su ba da umarni a yi bi, yanzu wanda ba a masauraron su irin su nawa a Najeriya? Yau in kana neman foma, foma ba foma na bus na motar nan ba, foma ex governor, ex minister, ex x x x x, Allah ya yawa da su a duniya, duniyar mu ta Najeriya. Yau naka gobe na wani ne. Duniya rawan 'yan mata, in ji wani mai kuntuki. Duniya rawan 'yan mata, na gaba ya koma baya, na baya ya koma gaba. Wannan shine fassarar tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Saboda haka ya jama'atal muslimin, muna cikin watan Ramadan al-mubarak. Muna darasin mu na 13 a farfajiyan filinmu mai albarka, Hasken Ramadana. Muna magana kashi na biyu akan zakatul fitr ne. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Kira na biyu, mu dinga cirewa mutane zakatul fitr nasu, ba ma mu ba su sadakan ba, su ma mu ɗauke nauyi. Kamar a ce ka da zakan fitar kai na mutum 200 ko 300 ko 100 ko 10 ko 20, ko a masallacin anguwanku ko a zawayen anguwanku, ka yi ƙoƙari a baka list ɗin fakiran anguwanku da maskinan anguwanku da total ɗin 'ya'yansu da matansu, ka cire musu zakan fidda kai, ka sauƙaƙa musu. Lada kan lada, 10 da 20, tuwo da mai da nama yau malkiyama. Kai ake wa tanadi, kai bahili, kai marowaci, kai mai rowa, kanka kake wa rowa. Saboda haka muna maganan jaddada maganan zakatul fitr ne. Magana na biyu, shin hal ya juzu ikhraju zakatul fitr bisamanin ghairal musmin? Shin ya halatta a fidda zakan fidda kai a kuɗi ba da kayan abinci ba? Hal ya juzu? Wakila na'am, wakila la. Wa jamhurul ulama ittafaku, jamhurul ulama, aglabul bayani, malaman duniya kaf sun fi rinjaye, sun fi ƙarfi cewa la ya juzu ikhraju zakatul fitr illa bil musman laysa bisaman. Wannan shine zancen da muke kai, karantarwanmu kenan, fatawanmu kenan. Babu shan kai. Wani mai zafin kai ce maka ka kira kuɗi kawai ka bayar. To bari in tambaye ka, gafarta mala Honorable Dala, bari in tambaye ka, da me yake fita zakan fita kai? Da galibul qutul qaumi ne muka ce. To ka ɗauki nauyin abinci ɗaya ka yi mata samani. Yaya hakikan samani yake? Mudun nabi guda huɗu ake nema. Akwai kasuwar da yanzu ana auna mudun nabi ne? Tambaya na yi maka, kai haƙuri. Kaf kasuwanninmu, jihohinmu 36 har da babban birnin tarayyar Abuja, ina baka assignment, da ƙananan hukumominmu 774, dala akwai kasuwan ƙauyen da ana awo a mudunnabi? Haka don me zaka nema kanka tsanani ne ga hanyar sauƙi? Kaga an san kwanon shan ruwa, an san mudunnabi, an san daram, an san zakka, an san buhu, an san buhun makashi biyu, duka an san su. Amma a ina ake awo a mudunnabi? Balle ka ce mudunnabi huɗu ga kudinsa, ka kira ka bayar. Shin gwaninta kai? Jama'a, irin waɗannan maganganu shine yau ya kawo mana kace nace tsakanin malamai, ana ta zafin kai, ana kumfan baki. Bai tsaya a nan ba, yau har da zage-zage, har da shure-shure, har da ashar, har da jifa'i, har da zagon ƙasa tsakanin malamai da malamai na addinin Musulunci. Abin kunya, abin takaici, abin baƙin ciki, abin nadama. Saboda ka abubuwan da bai kai ya kawo ba, kai an ce ma ka ɗauki faifai, ina kai ina ɗaukan falamalamin dutse. An ce arba amdadin min muddihi sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙirga mudun nabi a gero ka bayar, yayi. A dawa yayi.
A masara yayi, a dibino yayi, a acca yayi, a alkama yayi, a shinkafa yayi. Ina shan kai? Ina ka je kana ta kwalkwale kwalkwalen kimantawa, to mudun nabi ɗayan ya yake, kwano nawa ne mudun, ina ruwanka? Ga hanyar sauƙi. Saboda haka zance mafi rinjaye wanda kuma salafu salihin suka tafi a kai shine ana fidda zakan fidda kai daga abinci ne, ba daga kuɗi ba ne. Amma wani ce maka ya juzu bil ikhrajihi bi saman, fala ba'sa. Ba fatawan mu ba ne, ba karantarwan mu ba ne, ba ma kai, ba ma karantar da hakan, mu kuma ba a nan muke ba. Ina fata an fahimta. Ba raba zare da awa ba ba. To ina maganan jan kai da musu har da cika baki da kumfa? Babu shi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, ya rufe kowanne abu. Ga is available dawa in all in our market, ga gero all in our market, duriya ne, kasuwa ne. Yau alhamdulillahi, wallahi abun mamaki, manya-manyan supermarket namu ma da ana kiransu mal mal ɗin da makaje, akwai shinkafa, akwai dawa, akwai garin kwaki, akwai acca, gasu nan kawai kana shiga zaka siya, ka auna, ka tafi abinka. No, me sai ka ce sai ka ba da naira? Menene ne haka? Gori ne? Alfahari ne? Nuna isa ne? Irin wayannan controversial issues su ne sun kawo yau kace na tsakanin al'umma musulmai, musamman ma malamanmu masu tallen kansu, masu tallen malantansu, wanda kuma in ba sa aka yi ba, ba za a ci riban wannan ilimin ba. Allah sarki Malam Ɗan Ba'ura, Allah sarki Malam Ɗan Ba'ura, go see your laptop and the computer, ka nemi wane ne Ɗan Ba'ura ya nuna maka matsayinka. Allah sarki Iblisa la'anahullah. Irin wayannan cece kuce na faɗin rai da alfahari da hassada ga 'yan uwanku shine ya baro Iblis a bakin gaban wutan jahannama yawmal qiyamati, kama qala Allah tabaraka wa ta'ala: inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sadaqallahu azim. A jiya muna matuƙar godiya gare ka da dukkan ma'aikatanka na Al'ansar Talabijin da dukkan gidajen rediyon da za su yi musharaka da mu a wannan shiri na musamman mai daraja, Hasken Ramadana, wanda special package ne wanda ainihin Al'ansar Talabijin suka shirya kuma za mu yaɗa wa duniya. Uwa uba, wato MD namu kuma president namu na Al'ansar Foundation, Dokta, muna maka godiya da addu'a. Kama kala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, man suni'a lakal ma'ruf, duk mutumin da ya yi maka aikin alkhairi, ya taimake ka da aikin alkhairi, kai ma kai masa muwafaka da abin da ya yi na alkhairi. In baka da shi, Annabi me ya ce? Fad'u lahu du'aul khairi. To president namu na Al-Ansar Foundation, Dokta, muna maka addu'a. Mun sani ka tattari ayyukan alkhairi da yawa tsakaninka da Ubangijinka. Wa amma bin ni'imati rabbika fahaddis. Muna maka addu'a, Allah ya albarkaci dukiyanka, Allah ya albarkaci zuriyanka da zuriyanmu. Allah Ubangiji ya sa mu haɗu a mahaɗan aljannar Firdausi yawmal qiyamati. Allah ya ɗaura wa'annan ayyukanka tun daga jami'a na Al'ansar, masallaci na Al'ansar, rediyo na Al'ansar, talabijin na Al'ansar da kuma foundation na Al'ansar da ake ta yada abubuwa na addinin rayuwa. Muna maka addu'a, Allah yawaita mana irinku a ƙasar mu Najeriya da ka duniyar mu ta musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.